Fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun shugaban 'yan bindiga ya tona asiri bayan da ya hau wani live a shafinsa na TikTok, inda kuma wani ɗan sanda yake mishi tambayoyi, shin ta ina ne yake samun makamai inda yake yin garkuwa da mutane, inda wannan shugaban 'yan bindiga bai ɓoye ba, ƙuru-ƙuru ya fito ya bayani, inda ya ce lallai akwai 'yan sanda da sojoji da kuma manyan 'yan siyasa wanda lallai su suna taimakon shi domin su ba shi makamai, wanda kuma da su ne yake samu yake wannan harka ta garkuwa da mutane. Sai dai cikin wannan zantawa da ake masa, lalle akwai mutane da dama wanda sun yarda da maganar da shugaban 'yan bindigar nan ya faɗa, akwai kuma wanda suke gani lalle ƙarya yake faɗa. Sai dai wanda suke ganin cewar lalle maganar da shugaban 'yan bindigar nan yake faɗa gaskiya ne, domin dama an san ƙa'ida lalle ita bindiga ko da wani lokaci tana hannun gwamnati ne, kuma sannan gwamnati ita ke da ikon yin ta. Yanzu kamar kuɗi ne, kowa ya san cewar gwamnati ita kaɗai ke da ikon buga kuɗi, kuma duk wani kuɗi da zaka buga in dai ba na gwamnati ne ba, to za ka ga lalle wannan kuɗin bai da kyau. Kuma take yanke duk inda ka je ka kashe wannan kuɗi, to lalle idan mutum ya san wannan kuɗi, take yanke zai kama ka. To amma sai dai wannan ɓangaren abin da yake ba mutane mamaki shine su wayannan 'yan ta'adda, irin manya-manyan bindigogin da suke riƙe ba, ita kanta gwamnatin ba ta riƙe irin su. Mafi yawanci na 'yan sanda da sojoji da sauran ma'aikata, za a ga lalle bindigar su karama ne, bata kai wannan bindiga lalle na 'yan ta'adda ba. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci idan rikici ya barke tsakanin wannan 'yan ta'adda da jami'an tsaro, kake ganin 'yan ta'adda mafi yawanci su suke samun nasara, saboda lalle su suke da manya-manyan makamai. Gashi dai a zahiri sojojin gwamnati da 'yan sanda da 'yan civil defense lalle sun fi wayannan 'yan ta'adda yawa. To amma kuma za ga yawan banza ne, tunda dai lalle ba a ba su makamai wanda zai wadace su su dinga kashe wannan 'yan ta'adda. Domin idan ba ku manta ba, ko cikin wannan sati da ya gabata haka aka kama wani janar ɗin soja aka kashe shi, sannan kuma aka kashe yaransa a jihar Borno. Wanda kuma irin wannan kisan gilla da ake ma jami'an tsaro, musamman sojoji a jihar Borno, lalle ba abu ne bako ba, an sha yin sa ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Kuma babban matsalar da ke ja musu wannan matsalan shine rashin kayan aiki, domin su kaga wannan 'yan ta'adda musamman na Boko Haramun, kaga suna da bama-bamai, sannan kuma suna da manya-manyan bindigogi, wanda ko da wani lokaci za ga sojoji idan an kai jihar Borno domin su gadin wani guri ko kuma su gadin wani ƙauye, haka za ga 'yan Boko Haramun sun daho mota mota, wanda kuma a ƙarshe sojojin nan suna ji suna gani za a zo a dinga musayar wuta har su fi ƙarfin wa'innan sojoji. Sannan in bacci sun kai sojoji kuma su kwashi makamansu su ƙara jari, wanda kuma haka suke tafiya da shi ko da wani lokaci. Wanda ya kamata lalle a ce ita gwamnati lalle ta haɗa sojojin yaƙi ne sosai, sannan kuma ta haɗa sojojin ƙasa da na sama, wanda lalle ko da wani lokaci in an ce akwai 'yan ta'adda a guri, to take yanke za a tura wannan jiragen yaƙi, inda kuma za su je ta tsinkari wannan 'yan ta'adda a tabbatar da cewa an ƙarar da su. Domin kuwa san cewa mu yanzu a arewacin Najeriya ba mu da wata matsala wadda ke damun mu lalle wanda ya wuce matsala irin na 'yan bindigan nan, wanda ko da wani lokaci kiraye kirayen da muke kullum gwamnati shine lalle ta tashi tsaye ta ɗauki mataki akan wa'annan azzalumai, wanda kuma tuni in dai an ɗauki mataki akan su, to za a ga wasu abubuwa da dama an riga an samu sauƙin su. To amma kuma har yanzu gwamnati abin da ake buƙata ta yi lalle ta ƙi ta yi, ta ƙyale talakawa kullum suna cikin shan wahala, wanda kullum kama su ake ana kashewa, kuma ana yin garkuwa da su. A ce lallai sai an ɗauki kuɗin fansa an ba da, domin wani kuɗin kai da zaka ji an kira tun da kake rayuwarka ma baka taɓa ganin sa ba, in ba a labarai ma baka taɓa jin an faɗe shi ba. To amma kuma haka za ka ga wannan ƴan bindiga sun ce lalle sai an ba da. Sannan kuma idan ƴan uwanka suka taurin kai suka ce lalle ba su da wannan kuɗi, sai ka ga take yanke an saki faifan bidiyo ana dukan mutum, wanda kuma a ƙarshe dole za ka ga duk inda za a shiga a nemo wannan kuɗi sai an nemo. In kuma aka nemo rasa wannan kuɗi, ana ji ana gari su ci gaba da dukan mutum har su kashe shi. Wanda kuma mafi yawanci inda a ce ƙasashe ne inda suka ci gaba, lalle duk lokacin da ƴan bindigan nan za su saki faifan bidiyo suna dukan wani, to lalle ya kamata a ce an tura sojojin sama da sojojin ƙasa wanda a shiga dajin nan inda ake zargin suke, lalle a kama su gaba ɗayan su a kashe su. Abin da ya fi kamata kenan. To amma za a ga 'yan bindigan nan a wasu jihohin ma lallaba su ake, wanda za ga har sulhu ake da su, su fa suke kawo mutane kullum suna kashewa, kuma ba su ne aka yi laifi, su ne suka yi mutane laifin. Amma kuma za ga lalle mutanen gari suna sulhu da su, saboda sojojin gwamnati sun kasa yi musu komai, sun ƙyale su suna yin abin da suka dama. Amma ni na tabbatar da wannan 'yan bindiga in dai har ana so a kawo ƙarshen su, to lalle ya kamata yadda kullum suke fitowa suna kama mutane suna kasu haka kawai babu gaira babu dalili, to lalle haka ya kamata su ma sojoji su dinga far musu ko da lokaci ana kai musu harare.
Ana kama su ana kashewa, domin da dama za ga duk wanda 'yan bindigan nan suka garkuwa da su suka kai su daji, za ka ci sun ce lalle yanzu inda sojoji za su bi su a baya, za su kai su har inda aka garkuwa da su, kuma gurin da an je gaba ɗaya duk su ne 'yan bindiga ne. Amma kuma dan me yasa za ka ga ga su nan an ƙyale su? Amma yanzu idan mutanen mu ne 'yan kafafen sada zumunta suka fito suka yi magana akan gwamnati, za ka ga cikin awa 24 duk inda mutum yake lalle za a yi tracking ɗinsa, wanda kuma za ka ga an kamo shi, an je an tsare shi, wanda za ce lalle ya fito ya ci mutuncin gwamnati, wanda gashi dai ita dokar ƙasa ita ta ba dama lalle ka fito ka faɗa albarkacin bakinka. To amma kuma wani lokaci yanzu a wannan zamani idan ka fito ka faɗa albarkacin bakinka, to a ƙarshe sai ga ya riga ya zama matsala. Amma su 'yan bindiga suna da dama su fito su kama duk wanda suka ga dama su kashe shi, sannan kuma su yi garkuwa da shi. Shi wannan lalle kuma an san laifi ne, amma kuma su ba za ta ɗaukar mataki a kansu ba, haka a ƙyale su. Sannan kuma gashi wannan harka ta garkuwa da mutane, tunda 'yan arewacin Najeriya suka sa ido suka ga lalle ana samun kuɗi a cikinta, to lalle shiga suke. Gashi dai sun san harka ce matsala, wanda ko da wani lokaci in tsautsayi ya sa lalle jami'an tsaro suka kama ka ko mutanen gari suka kama ka, take yanke wani lokaci sa an kama mutum an kashe shi an kona shi. Kuma abubuwa irin wannan yanzu mutum ko ba dan Allah ba, lalle ko don gudun wulakanci ma shi da kanshi bai kamata a ce lalle ya shiga yana irin wannan harkar ba. To sai dai mutanen mu 'yan Najeriya kwata kwata ba sa kiyayewa, su dai harka in dai za su samu kuɗi, to duk irin wulakancin da za a yi musu a wannan harka, to su sun yarda za su shige ta kuma za su yi ta, sai dai duk abin da zai faru da su ya faru da su. Sai dai daga baya ne wanda kuma kwanan shi bai kare ba, in an kama shi yana neman hanyar kuɓuta, sai ka ji na cewa ai lalle daga wannan ya tuba zai sake ba. Kuma wannan magana dai faɗa lalle magana banza ce, ba ita ce magana ta gaskiya ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kayan da kuke tare da su, kalar bindigogin da kuke tare da su, wallahi duk sai an gaya muna. Duk inda kuka taho, duk inda kuka taho sai an kira mu an ce ga inda kuke, ga inda kuke. Wallahi ko da waya ko ba da waya ba, muna da ƴan escort. Wallahi ko ka yarda ko kakka yarda, wallahi ban ma ƙarya, wallahi summa tallahi rantsuwan musulmi, wallahi ka ji na ce ma.
Ba sai ka rantse ba, ai mu mun yarda.
So, mun yarda ka rantse. A cikin sojoji ne ake kiran ku ko kuma 'yan gari?
Wannan dai babu abun da babu, ka san babu inda babu informer.
Haka ne. Tambayan da na ma ni, Soja ne suke kiran ku ko kuma civilian na cikin gari?
Amma kamar su waye ne suke kiran?
Wallahi wannan ba ruwanka, kahin civilian guda ya kira mu, wallahi soja 10 ya kira mu wallahi.
Dan hajiya, wannan dan hajiya.
Eh, ina ji, ina ji.
Osada, ni ma tambaya ɗaya mana.
Na'am.
Wa yake ba ku makamai?
Wallahi mu Allah yake ba mu makamai da wannan manyan ku waɗanda kuke tare da su.
Manyan mu kamar su wa kenan?
Kamar gwamnati mana.
Gwamnati, ai gwamnati ka ya ƙunshi abu da soja gwamnati ne, police gwamnati ne, air force gwamnati ne, immigration gwamnati ne, custom, siyasa ma gwamnati ne.
To mu ba mu aiki da custom, ba mu aiki da immigration, muna aiki da ɗan sanda, muna aiki da soja. Sannan kuma sojan da ke ɗaukar bindiga ya baka, shi ke ɗaukar bindiga ya bamu. Kai kanka ka sani waɗanga kuɗaɗe da muke kama mutane muna aza masu kuɗin harajin su kawo muna miliyan 100, miliyan 150, miliyan 300. Da shanakan da muke korewa na Fulani waɗanda suke gehen mu, mu koro shanu mu saida. Kai baka mamaki a koro nage fiye da 10,000 a zo nan ne cikin daji. Ko da kun kawo muna hari, kuna ganin shanu ko ba ku ganin su?
Ba a ganin su.
To wallahi da an kawo muna shanu nan ake turo muna motoci mu je mu saida shanun nan duka. In muka saida su duka, a je a duka a sayo muna makamai da su. Suna aka sayo muna makamai aka kawo aka turo ku kuma sai a ce muna to lalle ga kunan zuwa, ga kalar bindigogin da kuke tare da su nan, to ko mu ɗauko sama ga bindigogin ku ko kuma mu ɗauko daidai da bindigogin ku mu haɗu, ko kuma kuna can kuna taya mu kwanta maku ko kayan ku zo mun tusa maku ba mu kashe.
Osada.
Na'am.
A cikin manyan da suke gaya muku cewa ko wanda suke gaya muku cewa soja suna zuwa, wancan suna zuwa kaza. Ko ba haka ba?
Na'am.
Kai kana da contact da su ko kuma wasu suke faɗa daga ciki?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Kai kana mu'amala da su ko kuma wani ne yake mu'amala da su daga cikin?
Ni kaina yanzu haka ina mu'amala da soja yahi 10 wanda nake mu'amala da shi yanzu haka.
Kuma manyan sojoji ko kuma?
Duka manyan sojoji ne. Army kuma.
Army.
Na'am.
Kana ji na?
Osada.
Ta yaya ake kawo muku makaman?
In tambaye ka.
Eh.
Ta yaya ake kawo muku makamai?
Kamar ya ta ake kawo muna makamai? Ga muna muna shiga gari, muna daga nan ne muna iya mu bi titi daga Anka mu je Gusau, mu bi Tsafe, mu yi Huntuwa, mu je Abuja, mu bi Kaduna, mu je Abuja. Ka ce ta yaya za a kawo muna makamai? Motoci na ta Safa da Marwa. Wani soja ya ga dama ya shigo pilot ɗin shi ya sanyo Sanyo bindiga cikin filo ya zo ya kira mu, mu karɓa, mu bashi makudan kuɗi, wanda in bindiga ana sayan ta 500,000, za mu bashi miliyan 1 ya koma ya ci da iyalin shi. Haka ce muna wai ta yaya ake kawo muna makamai?
Okay. To da Allah
Gaskiya Wasada.
Kawo muku su kenan.
Na'am.
Wasada.
Na'am.
Tsakaninmu da manyan sojoji da suke ɗaukan wanga ta'addanci, sai dai mu ce Allah ya isa tsakaninmu da su.
Wallahi abokina, inda za mu tsaya mu fahimci gaskiya, kowa ya fahimci gaskiya, ya ji tsoron Allah, ya kyautata ma kanshi, wallahi da wannan ta'addanci mun taru mun bari. Wallahi mu da yanzu mun tara abun da za mu ci ga duniya har mu mutu mu ban ma jikokinmu. To kaga mu yanzu ba ma hitira muke nema ba, inda ana yarda da zanna za a mu zanna lahiya da ku da sauran mutane, mu ci samu mu ci arzikinmu, mu sai girage, mu je ƙasashen waje, mu je mu gano mutane, mu dan gano duniya, kaga mu da ku mu ci da ka gane.
Yanzu don Allah kai yanzu kai baka so ka dawo, ka dawo, ka dawo. Yanzu haka in zaka dawo, ka ce kai gaba ɗaya wanga ta'addancin da kake yi, ka ce kai kaya ka abin kai to ka bayyanta ma duniya. Wallahi wallahi sai an karɓe ka. Wallahi tallahi ba za a kashe ka ba, sai an karɓe ka, wanda yake kuma wallahi za a ɗauke ka matsayin mutum mumini wanda yake za a alfahari da kai. Yan
Kai baka san harkar siyasa ba, kai yanzu kana matsayin soja. Kai saurare ni ka jiya, kai yanzu kai baka san harkar siyasa ba. Yanzu ai ko wanga ta'addancin da kaga ya ƙici ya ƙici ya ƙi canyewa, harkar siyasa ce. Yanzu haka in muka bar wanga ta'addancin, wani ɗan siyasa ba zai samu hawa ba. Sannan in muka bar wanga ta'addancin, wasu 'yan siyasa daga nan kuɗi ya kace gare su. Wani in ma zai sai certificate ake ce mai ko mina ne na siyasa, wasu ɗan bindiga sun ga damar su haɗa mai sama da miliyan 200 su bashi. Shi aka bar wanga ta'addanci, ina za su samu waɗanga kuɗin?
Haka ne wai.
Gaskiya ba.
Osada. Osada.
To amma wanga ta'addanci kaga ana turo masu kuɗin tsaro da wace bura uba, sai su dahe. Wani ma wata in ya zo ba su biyan ƙananan sojoji waɗanda suke.